أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin koshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci naku mai tsada kuma mai albarka a wannan fili namu na Hasken Rayuwa, wanda shiri ne da yake zuwa muku a irin wannan lokaci kuma a irin wannan rana insha Allah. Sannan da fatan za ku kasance tare da mu a shi wannan shirin namu insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, babban bakon watan shine Sheikh Abdulrahman Adam, wanda cikin yarda Allah subhanahu wataala ya kasance tare da mu a cikin filin. Yanzu haka muna tare da shi. Akan kalla muna yi muku barka da zuwa, fatan kun karaso cikin koshin lafiya.
Lafiya lau, Malam Yahya.
To masha Allah, sannun ku da hanya.
Sannu, Malam.
To insha Allah, jama'a masu kallon masu girma, a wancan zaman namu da ya gabata mun kasance muna dai wannan matsala ta dalala, wanda malam yana mana bahasi akan lafazi da ma'ana, wanda malam ya kawo wasu nazariyat guda uku wanda malamai suka yi magana dangane da lafazi da ma'ana, wanda muna cikin matsala ta uku ɗin har yanzu ba mu kammala ta ba, amma dai muna fatan za ku biyo mu a wannan shiri domin ci gaba da karanta ko na ce bayanin ita wannan matsala ɗin tare da sabon darasi wanda za mu shiga insha Allah. Da fatan za ku biyo mu cikin shirin insha Allah. To haka nan kalla za mu dawo zuwa gare ku kai tsaye domin ci gaban shi wannan karatu wanda kuke gabatar mana a shi wannan fili namu mai tarin albarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata a zaman da ya gabata mun tsaya a daidai gabar da malam ya kawo ƙarshen bayanin nukuɗoɗi guda uku waɗanda suke bayanin yadda aka samar da lafazi wanda yake yin nuni zuwa ga ma'ana.
Na'am. Na'am. Ga ma'ana, na'am.
Wanda nukuɗa ta gaba wadda za mu shiga cikinta shine yadda aka haƙaƙar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, hanyoyi da aka bi aka haƙaƙar bayan an samar daban, sannan kuma yadda aka haƙaƙar da lafazi ɗin akan ita wannan ma'ana ɗin ita ma daban, wanda ya tanada mana ko ya tanada mana hanyoyi guda biyu wanda zai mana bayani a kansu.
Na'am. Shi ma daban. Na'am. Na'am.
Wanda idan masu kallon mu ba su manta ba, ya kasance malam ya tsaya a cikin nukuɗa ta biyu a cikin nukuɗar da ya, ko kuma a cikin maudu'in da yake bayani akan abin da ya shafi ma'anar dalala.
Na'am.
Bayan ya bayyana mana ma'anar dalala da kuma yadda ya kasance aka samar da lafazi domin ya kasance ya bayyana wata ma'ana wadda shine alwada'u kenan, da kuma yadda aka kaifiya ɗin da aka bi aka ɗora wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, wanda shine ya bayyana mana hanyoyi guda uku duka a cikin maudu'in da ya sa wa suna dalala, wanda zai mana bayaninta da dalilin da ya kasance ya ba ta hujjiya, ya ba ta na'am dalili na cewar za a iya amfani da ita gurin fahimtar lafazi wanda ya zo daga shari'u, wanda ake so a fahimce shi ko kuma a fahimci saƙon da yake cikin wannan matani ɗin, domin ya kasance an yi istinbatul hukumin shar'i na sanin hukuncin wata mas'ala.
Na'am. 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 Suna. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya mana bayanin su nusus ɗin da ya kasance sun zo daga shari'u har ake so a fahimci ma'anar da take cikinsu, a tabbatar ta hanyar dalala, a tabbatar da cewar shin wa'annan nusus ɗin ko kuma wa'annan alfaz ɗin daga shari'u suke ko kuma ba daga shari'u suke ba.
Na'am. Na'am.
Duka a cikin wa'annan doka ɗin guda uku wanda suka zo a ƙarƙashin ita ma'anar dalala, wanda ita kuma dalala in ban manta ba ta zo a cikin dalili na lafazi ne ƙarƙashin Dalilu shar'i, wanda shi kuma dalilu shar'i ya zo a cikin, ya zo ƙarƙashin adillatul muhraza, wanda ya rabu gida biyu a sawa'un qat'i ne ko kuma zanni ne.
Dalala. Na'am. Muhriza. Na'am. Na'am.
Wanda nukuta ta ƙarshe wadda ya kasance malam ya yi mana bayani a kanta ko kuma ya tsaya a kanta a wancan lokaci ɗin, ita wadda ta kasance ta samar da, ita ce hanyar da aka ba aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda ya kasance aka samar da kusanci a tsakaninsu, wanda kusancin ya samar da sababin da in an ambaci ɗaya za a ambato ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma wannan sababi ɗin ya samar da ko kuma ya kai ga natijar mai sauraro idan ya ji lafazi, da in ya ji lafazi zihininsa zai yi intikali zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Sai ya kasance hanya ta sahihiya ingantacciya ta uku ta ƙarshe ita ce hanyar da ya kira da al-iqtiran.
Na'am.
Wannan iqtiran ɗin kamar yadda bayani ya ambata mana, malam ya ambata mana a cikin bayanin da ya gabata, sawa'un wanda ya kasance ya maimaitu ne ko kuma ya kasance a cikin wani yanayi ne wanda ya kasance yana da tasiri keɓantacce ga waɗannan abubuwa ɗin da suka samu kusanci, har ya kasance akwai sababi tsakaninsu, har kuma akwai menene intiƙali na zihini a lokacin da ya kasance mai sauraro ya ji ɗaya daga cikinsu ko kuma an ambata masa ɗaya daga cikinsu.
Na'am. Na'am.
Wanda kafin ya zo wannan gaba ɗin ya ambata mana hanyoyi guda biyu, wanda ta farko ita ce sababiyya zatiya, ya ce wannan sakamakon wani ishkali da ya kawo mata kuma ya warware wannan ishkali ɗin, ya ce ba ita ce hanya ingantacciya ta yadda aka samar da lafazi wanda yake nuni akan ma'ana ba.
Na'am. Na'am. Ma'ana ba. Na'am.
Sannan kuma aka zo ga hanya ta biyu wanda ita ce menene alwada'iyya itibariya, wanda ita ma ya ce ba ita ce ba sakamakon ishkalin ita ma da ya kawo akan ta na cewar ya za yi abubuwa waɗanda ba su da alaƙa ya kasance yanzu sun samar da alaƙa har da ba za a iya raba tsakaninsu ba.
Ta biyu. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya kasance in an ambaci ɗaya za a yi tasawurin ɗaya ba tare da ya kasance da can tun fil azal akwai menene alaƙa tsakaninsu ba.
Akwai wannan alaƙan ba. Na'am.
Don haka sai ya kawo hanya ta uku ta ƙarshe wanda ita ce menene ta iqtiran ɗin nan, wanda ya ba misalai guda biyu na cewar dama hanya ɗin ya kasa ta guda biyu kamar yadda muka ambata.
Na'am. Na'am.
Ko da ya kasance sakamakon maimaituwa ne kamar yadda ya ba mu misali da abin da ya shafi asdiqa, abokai guda biyu, ta yadda da'iman muna kallon su muna ganin su suna mu'amala tare.
Na'am. Abokai guda biyu. Na'am.
To duk lokacin da ya kasance ko da ba bisa shiri ba ne, kawai sudfa sai ya kasance an ga ɗaya, to zai kasance zihini ya yi intikali zuwa menene tunanin ina ɗayan yake, ko kuma in ya ji muryar ɗaya zai yi tunanin ina ɗayan yake.
Na'am.
Sakamakon wannan kusanci ɗin ya samar da sababin da ya kasance idan aka ga ɗaya za a yi tasawurin ɗaya, sannan kuma zihini zai yi menene intikali zuwa ga shi ɗayan.
Na'am.
Wannan hanya ta farko kenan wanda ya ce wannan ita take ba da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, wanda ɗaya daga cikinsu shine abin da ya shafi lafazi da ma'ana.
Na'am.
Ko kuma a'a wani yanayi wanda ya kasance yana da gayar, yana da tasiri gurin samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, shine kamar yanzu yanda ya ba misali mutum ya je wani guri ya kasance ya yi rashin lafiya sai ya warke a wannan guri ɗin, to duk lokacin da ya tuna da wannan guri ɗin zai tuna da wannan rashin lafiya ɗin tasa, ko kuma in ya tuna da wannan rashin lafiya ɗin tasa zai tuna da wannan guri ɗin.
Na'am. Zai tuna da wannan guri ɗin.
Sakamakon wannan kusanci na iqtiran ɗin da aka samu wanda ya kasance sababi na in aka tuna da ɗaya dole a tuna da ɗaya, kuma sannan idan aka ambaci ɗaya zihni zai yi intikali daga wannan ɗaya ɗin zuwa wancan ɗaya ɗan uwan nasa.
Na'am. Na'am.
Wannan izuwa nan guri ɗin mun gama da nukuta ta biyu a cikin abin da ya shafi ma'ana ta dalala, bayan abin da ya shafi alwada'u da kuma kaifiyar da ya kasance an bi domin samar da lafazi wanda zai yi nuni akan wata ma'ana.
Na'am. Na'am.
Nukuta ta uku ta ƙarshe a cikin ma'anar dalala ɗin shine cewar ya aka yi aka haƙaƙar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Wanda daga wannan nukuta ɗin ta ƙarshe sai a shiga marhala ta gaba, shine yadda za a yi isti'mal, yadda za a yi amfani a yi aiki da wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, har a fahimci wannan ma'anar da wannan lafazi ɗin yake ɗauke da ita, wanda ta kasance a mahallinta wannan ma'ana ɗin, domin ya kasance an iya fahimtar saƙon da menene lafazi ɗin yake ɗauke da shi gurin aikatawa, in gurin aikatawa ne, in kuma gurin bari ne a bari, kamar yadda ya kasance nusus na shari'a sun zo da irin wannan salo ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda Kafin mu je ga marhala ta aiki, ta amfanuwa ko kuma na'am istifada ko isti'mal da shi lafazi din har a gane ma'anar da take ciki.
Na'am. Na'am.
Ya aka yi nukuta ta uku ta ƙarshe a cikin ma'anar dalala shine malam zai mana bayani a nan.
Na'am.
Ya aka yi aka haƙƙaƙar da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din.
Na'am.
Yake cewa bayan yanzu mun iya gano cewar hanyar da aka bi aka samar da lafazi wanda yake yin nuni zuwa ga wata ma'ana sakamakon samar da iktiran wanda ya kasance tsakaninsu ko kuma kusanci da ya kasance tsakaninsu, wannan kusanci din kuma ya zama dalili na ya zama sababi na yanda idan aka ambaci ɗaya to dole ya kasance an halatto da ɗaya ɗin.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya zama menene wanda za a kai ga natijar cewar mai sauraro idan ya ji ko kuma aka ambata masa, zihininsa zai menene intiƙali daga wannan lafazi ɗin da ya ji zuwa ga ma'anar da ake so ya tunano ta ko kuma a halatto masa da ita.
Na'am.
Bayan wannan ya haƙaƙa, sai yake cewa ya aka yi aka samar da alaƙa ta lugga tsakanin waɗannan lafazai ɗin guda biyu ko kuma tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu wanda shine lafazi da ma'ana. Da ma'anar ya aka yi aka haƙaƙar da lafazi, aka tabbatar da lafazi akan wannan ma'ana ɗin har yake kaiwa ga waccan natija ɗin da ya kasance malam ya ambata mana, shine abin da ya shafi iktiran da abin da ya shafi sababi da abin da ya shafi menene intiƙali na zihni.
Na'am.
Yake cewa akwai hanyoyi guda biyu da aka bi wajen haƙaƙar da lafazi akan ma'ana ɗin wadda ta kai ga wa'ancan natijoji ɗin guda uku da malam ya ambata mana a farko.
Na'am.
Hanya ta farko ita ce ake kira ta da alwada'u ta'yini, da ma'anar cewar wanda ya fara ya ɗauki lafazi ya ɗora akan ma'ana, ya ɗora akan wata ma'ana, wadi'u kenan ko ja'ilu, ko kuma wanda ya kasance ko kuma mutanen da ya kasance sun fara mu'amala da wani lafazi akan waɗansu ma'anoni ta hanyar menene mu'amalar su ta ɓangaren lafazi, ta yadda suke ko kuma ta ɓangaren ambato, ta yadda suka fitar da wani ambato ko kuma wani lafazi wanda suke da nufin su ɗora shi akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am. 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 Ma'anoni. Na'am. Na'am.
To wannan aikin da suka yi, sawa'un mutum ɗaya ne ko kuma mutane ne wa'yansu adadi wanda suka fi mutum ɗaya, wannan aiki ɗin da suka yi na samar da lafazi tare da ɗora shi akan wata ma'ana, wannan shi ake kira da alwada'u ta'yini.
Mutane. Na'am. Na'am. Na'am.
Da ma'anar menene cewar murad ɗinsa ko kuma abin da ake nufi cewar wani mutum ko kuma wa'yansu mutane sai ya kasance sun samar da wani lafazi wanda suka keɓance wannan lafazi ɗin zuwa wata keɓantacciyar ma'ana, ta yadda zai kasance wannan ta yadda zai kasance sun samar da kusanci, da babu kusanci tsakaninsu, amma sai ya kasance sun samar da kusanci tsakanin lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin, wanda zai kai su ga natijar ta kasance yanzu sun samar da sababi tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana. Na'am. Haka ne.
Bi ma'ana maza lafazi ya zama sababi na halatto da wannan ma'ana ɗin daga lokacin da ya kasance an ambaci wannan lafazi ɗin, shine ma'anar sababi ɗin. Kusanci shine kuma ya kasance iqtiran, a samu wannan lafazi ɗin a kusanta shi zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Da wannan ma'ana ɗin.
Amma mujarradin wannan marhala ɗin ta farko, mujarradin kusanci baya wadatarwa ya kasance yanzu alwada'u ya haƙaƙu.
Na'am.
Dole sai an zo ga marhala ta biyu wanda ita ce ya kasance wannan kusancin ya sababar da sababin da in aka ambaci lafazi to za a halatto da ma'ana.
To da wannan ma'ana ɗin. Na'am.
Natijar da ta uku da za a kai gare ta ya kasance idan bayan sababiyya ɗin kuma sannan intiƙali ya haƙaƙu, ta yadda zai kasance mai sauraro ko wanda aka ambata wa ko wanda ake magana da shi yana jin wannan lafazi ɗin, to zihininsa zai intiƙali zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin.
To a irin wannan marhala ɗin sai a ce menene ya haƙaƙu?
Na'am.
Alwada'u ya haƙaƙu da sura amma, wa bi sura khasa alwada'u ta'yini ya haƙaƙu.
Na'am.
Amma idan ya kasance mai wani mutum ne ko waɗansu mutane ne ya kasance sun samar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Zai ba mu misali zuwa nan guri ɗin Malam Yahaya, kaga ai muƙaddimar bayanin yadda aka haƙaƙar da lafazi akan ma'ana a hanya ta farko ta wada'u ta'yini ta fito.
Ma'ana. Na'am. Na'am.
Zai ƙara fito mana da ita ta hanyar mene? Ta hanyar misali.
Misali. Na'am.
Yake cewa kamar yanzu ya kasance a samu ɗa ko kuma jinjirin da aka haifa sabo.
Na'am.
Kaga jinjirin da aka haifa sabo bi ɗabi'atul hal bayan an haife shi za a sa masa suna.
Haka ne.
Wanda wannan suna ɗin ya ake samar da shi?
Sai wani mutum, misali mahaifinsa ko kuma waɗansu mutane, misali da mahaifinsa da mahaifiyarsa su haɗu su shawara, ko kuma waɗansu, misali in yana da 'yan uwa kafin shi, kamar yana da yayye da sauransu, za su haɗu su shawara a hasantum a ga sunan wa za a saka.
Na'am. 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 Family. Na'am.
Kenan wani mutum ne ko mutum ɗaya ko kuma waɗansu mutane sai su samar masa da suna, su ce wannan sabon jinjirin sunan sawa ne.
Sunansa wane. Na'am.
Misali wannan sabon jinjirin sunan shi Ali.
Na'am.
To daga lokacin da ya kasance sun samar da lafazi wato shine Ali, sun samar da ma'ana wanda shine wannan jinjiri ɗin, kaga kenan menene?
Ali. Na'am. Na'am.
Wani abu ne wanda ya kasance akwai tabayun ko kuma akwai nisanta tsakaninsu, babu alaƙa tsakaninsu.
Na'am.
Amma sai suka samar da marhala ta farko ta haƙiƙ ko kuma ta haƙaƙuwar wada'u akan ma'ana.
Na'am.
Menene marhala ta farko? Suka samar da iktiran tsakanin menene lafazi wanda shine Ali da kuma ma'ana wanda shine wannan sabon jinjiri din, sabon haihuwa.
Na'am. Lafazi Ali, ma'ana jinjiri. Na'am. Sabon haihuwa.
Sai suka samar da menene? Iktiran.
Na'am.
Iktiran saboda wayannan marahil din in suka haƙaƙu ne shine alwada'u zai menene? Zai samu. Sai suka samar da wannan. Idan sai su je ga marhala ta biyu.
Na'am.
Marhala ta biyu, kusancin ya kasance ya haƙaƙu, ya kusantu kusancin da zai kasance da zarar an ambaci wannan lafazi din na Ali, to zai zama sababi na halatto da ma'anar wannan sabon jinjiri din.
Na'am.
Ta yadda da za a kaddara cewar a ji wani yaro yana kuka, sabon jinjiri.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya ji yaro, muƙaddara cewar a asibiti ne, sai ya kasance akwai yara da dama, sai ya kasance ana ta kuka, suna ta kuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin ba zai mutum mai sauraro a wannan lokaci din ba zai yi tasawurin ma'anar cewar wani sabon jinjiri ne yake kuka ba idan ba a zo da lafazi an ce Ali ne yake yin kuka ba.
Na'am.
Da lokacin da aka ce Ali ne yake yin kuka, to zai gano cewar wancan Ali ɗin da aka kusantar da ma'anar lafazin Ali a kansa, wanda ba mamaki ma ya kasance ɗansa ne ko ɗan uwansa ne ko wani abu makamancin haka, sai ya iltifatin cewar ashe sabon jinjirin da ya kasance yana da alaƙa da shi, sawa'un ta ɗa ne ko kuma ta ɗan uwa ne, shi ne yake kuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma lokacin da ya kasance menene an ambaci sunan Ali, sakamakon ya san cewar abin da ya gabata, marhalar ta gabata, akwai iktiran, akwai kusanci tsakanin lafazin Ali da wannan sabon haihuwan da ya kasance yana da alaka da shi.
Na'am. Na'am.
Don haka kaga kenan an samar da marhala ta farko, sannan kuma an samar da marhala ta biyu, shine ta menene? Ta sababiyya.
Na'am.
Ta yadda ya kasance ana faɗin Ali sai ya gano cewar ashe wannan sabon jinjirin da ya kasance yana da alaka da shi, sawa'un ta ɗan uwantaka ne ko kuma ta ɗa ne a matsayin shewar shi mahaifinsa ne.
Na'am.
Marhala ta biyu, natijar da za a kai gare ta, wadda ita ce marhala ta uku, sai ya kasance bayan samar da iktiran da sababiyya din, sai kuma ya kasance an kai ga natija ta cewar daga lokacin a kowane irin yanayi aka ambaci sunan Ali da matsayin cewar ana so a kira wannan sabon jinjiri din, to zihininsa zai intikali zuwa ga wannan ma'ana din wanda shine wannan sabon jinjiri din, sawa'un yana kuka ne ko baya kuka ne, ko kuma in dai a cikin yanayin da zai a cikin da'irar da za ta hukunta cewar wannan Ali ɗin da ya san cewar akwai iktirani a tsakanin lafazi da sabon jinjiri ɗin nan ne, wanda ya kasance lafazi ɗin ya zama sababi na idan aka ambaci Ali zai kasance ana nufin wannan sabon haihuwan ne, to dole zai kasance ya samar da wannan ya samar da wannan intikali ɗin na zihini daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin ta wannan sabon jinjiri ɗin.
Na'am. Ali. Na'am. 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 Jinjiri. Na'am.
Daga lokacin da wa'annan marahil ɗin Malam Yahaya guda uku suka haƙaƙu, sai ya kasance alwada'u da sura amma ya haƙaƙu.
Suka hahaɗu. Na'am. Na'am.
Amma bi sura khassa fa, da sura ta keɓantacciya fa, shine da irin wannan siffa ɗin ko kuma da irin wannan sura ɗin, ta yadda ya kasance wani ne ya ɗauki sunan Ali ya ɗora akan wannan sabon haihuwa ɗin, shi ake kira da wada'u ta'ayini, sai ya kasance alwada'u ta'ayini ne yanzu ya haƙaƙu.
Na'am. Na'am.
To kaga zuwa nan bisa misalin da malam ya ba mu, za mu fahimci hanyar da aka bi gurin haƙaƙar da lafazi akan ma'ana a hanya ta farko, bisa bayanin ta hanya ɗin da kuma misalin da ya kasance ya ba mu ta ita wannan hanya ɗin.
Na'am. Na'am.
Hanya ta biyu da ake bi domin haƙaƙar da lafazi akan ma'ana shi ne ake kiranta da alwada'u ta'yini, alwada'u afwan ta'ayyuni, alwada'u ta'ayyuni, da ma'anar cewar Shi ba wani ne yake zuwa ya kasance ya ɗauki lafazi ya ɗora akan ma'ana ba.
Na'am. Ta'ayyuni. Na'am. Na'am. Ma'ana. Na'am.
A'a, kathratul isti'mal, bi ma'ana yawan aiki ko yawan ambato ko yawan na'am amfani da wannan lafazi ɗin shi yake haifar da wannan ma'ana ɗin.
Yawan amfani. Na'am. Amfani da shi lafazin.
Bambancin tsakaninsu da ita wannan da wada'i ta'ayyini kenan.
Ta'ayini. Na'am.
Shi wada'u ta'ayyuni shi da kankansa yake samar da wannan alaƙa ɗin tsakanin lafazi da ma'ana bisa wa'ancan marahil ɗin guda uku. Ba su da bambanci a cikin wa'ancan marahil ɗin guda uku gurin haƙaƙar da lafazi akan ma'ana ta ɓangaren wada'u. Sai dai shi kawai bambancin wada'u ta'ayyini da ta'ayyuni, shi ta'ayyini wani ne yake tashi da wannan aiki ɗin.
Na'am.
Shi kuma menene ta'ayyuni?
Ta'ayyuni. Na'am.
Shi menene kathratul istimal, shi akan kansa ne yawan aiki da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din shi yake samar da wannan alaka din. Sai ya kasance wa'annan marahil din ko kuma wa'annan maratib din guda uku idan suka haƙƙaƙu, sai ya kasance alwada'u bi shakalin am ya haƙƙaƙu, wa bi shakalin khas alwada'u ta'ayyuni shi ma ya haƙƙaƙu.
Na'am. Na'am. Ha. Na'am.
Shine menene ya kasance akwai iqtiran, akwai kusanci tsakanin lafazi da ma'ana ɗin, sannan kuma ya kasance kusancin ya kai martaba da darajar da zai kasance dalili ko sababi na idan aka ambaci lafazi za a menene, za a halatto da ita wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana ɗin.
Sannan kuma ya kasance dalili da sababin da zai kai ga natijar da mai sauraro ko wanda aka gaya wa idan ya ji wannan lafazi ɗin zai yi intiƙali, zihininsa zai yi intiƙali zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Kamar menene, kamar misalin da malam zai ba mu shine a mafi yawancin yanayi zaka ga Malam Yahaya wa'yansu alfaz ɗin da zaka ga suna ɗauke da wa'yansu ma'ani ɗin, har ya kasance idan muka ji wa'yannan alfaz ɗin, wa'yannan lafuzuzzuka ɗin, wa'yannan ambato ɗin, sai ya kasance zihninmu ya yi intikali zuwa ga waccan ma'ana ɗin.
Na'am. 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 Intiƙali. Na'am.
A mafi yawancin lokuta za ka ga cewar ba wani ne yake saka wannan lafazi ɗin ba da shakali na taksis ya keɓance wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am.
A'a, yawaituwar amfani da wannan lafazi ɗin a irin wannan ma'ana ɗin ita take samar da wannan alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana.
Kawai yawan.
Sai kasance wada'u ta'ayyuni ya haƙaƙu.
Na'am.
Kamar me? Kamar abin da ya shafi idan mutum ya ji zafi. Zaka ga cewar idan ya ji zafi a mafi yawancin lokuta zaka ji yana ah ko kuma yana wayyo ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Da sharaɗi cewar ita ah ɗin ko kuma ya ce wayyo ko kuma wayyo Allah na ko wani lafazi dai wanda zai alamta cewar yana jin zafi, da shakalin cewar da sharaɗin ya kasance ya ambaci ko kuma lafazi ɗin ya fito daga bakinsa da siyaƙin da zai yi nuni da cewar na jin zafi ne.
Na'am. Na'am. Jin zafi. Na'am.
Saboda me? Ba kowane abin da malam yake so ya nuna mana a nan guri ɗin, ba kowane lafazi ba ne, sawa'un da wada'u ta'ayyuni ne ko kuma da wada'u ta'ayyini ne yake yin nuni da cewar wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am.
Za mu iya ganin alfaz kamar yadda bayani zai zo nan gaba, waɗanda ya kasance lafazi guda ɗaya ne amma yana da ma'ani waɗanda suka kasance fiye da guda ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma za mu iya fahimtar a waɗansu lokuta ɗin wannan lafazi ɗin da ya zo sakamakon yadda ya kasance siyaƙin ya bayyana daga gurin wanda ya daga gurin da lafazi ɗin ya fito, wanda ya ambaci lafazi ɗin yana hukunta da cewar da wannan irin ma'ana ɗin ya ambaci wannan lafazi ɗin ko kuma wannan lafazi ɗin ya kasance ya fito daga gare shi. Don haka a waɗansu lokuta ɗin daga jin cewar ko kuma daga idan mai sauraro ya ji yadda mai ambato ya ambaci a ko wayyo Allah, za mu fahimci cewar wannan na jin zafi ne. Don haka yawaitar haka ɗin a lokacin da mutum misali ko ya buge ko ake masa allura misali, kaga mafi akwai yara wanda in aka ana musu allura tun kafin a allura ma za ka ga mutum yana ta irin wannan alfaz ɗin na cewar menene wanda suke yin nuni da cewar yana tsoronta sakamakon tana da zafi ko kuma an masa ya ji zafinta ko kuma a'a muƙaddara ko ya karye ko ya yi targaɗe ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Zafi. Na'am. Na'am. Na'am.
Alfas ɗin da suke fitowa daga bakinsa a lokacin da ake gyara masa ko ake masa aikin da zai kasance ya samu sauƙi ko ya warke, suke yin nuni da cewar na jin zafi ne.
Na'am. Zafi. Na'am.
Za ka ga cewar su da kansu suke menene suke fitowa daga shi wannan Wanda ya kasance yana jin zafi ɗin, ta yadda shi akan kansa inda za a tambaye shi aka ce yana da ƙasd ko yana da niyyar da ya kasance ya ɗora ya ambaci wannan lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin, zai ce ba shi da shi.
Na'am.
Ta yadda za mu fahimci cewar shi lafazi ɗin ne bi ma huwa huwa yake samar da wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance yawaitar haka ɗin a nan guri ɗin, wannan nukuta ɗin da nukutar da malam ya ambata mana ta farko a darasin da ya gabata za ta fito.
Ma'ana ɗin. Na'am. Na'am.
Yawaitar haka ɗin shine iktiran, kathra ta iktiran ɗin sai ya kasance ta samar menene kathra ta isti'mal, shine ya kasance a ko da yaushe idan mutum ya samu kansa a irin wannan hala ɗin ko a irin wannan yanayi ɗin, sai ga wannan lafazi ɗin yana fitowa menene daga bakinsa.
Na'am. Ana. Na'am. Daga bakinsa.
Kuma sannan ba shi kaɗai ba, kowanne wanda ya kasance yana da irin wannan halayyar tasa kuma ya kasance suna da ɗabi'a iri ɗaya, sawa'un yaro ne ko babba, mace ce ko namiji, zaka ga cewar ma damar ya kasance suna da yanayi iri ɗaya, bi ma'ana ma za a mahalli iri ɗaya suke, ba maki da yare iri ɗaya suke magana, sannan kuma ya samu kansa a irin wannan hala ɗin, ba dole sai ta kasance nafsun hala ba, a'a, halar da za ta hukunta cewar yana jin zafi, sawa'un da dukkanin asbab ɗinta ko da ta kasance asbab ɗinta ta kasance menene mukhtalifa ce, amma sai ta kasance tana hukunta cewar ta jin zafi ce, to zai kasance irin wannan lafazi ɗin ne menene yake fitowa daga gare shi.
Magana. Na'am. Na'am.
To sai ya kasance yawaitar irin wannan shi yake hukunta yanzu wannan lafazi ɗin yana yin nuni akan irin wannan ma'ana ɗin. Sakamakon menene kathra ɗin amfani ko kuma yawaituwar amfani da wannan lafazi ɗin a irin wannan ma'ana ɗin da mutumin da ya kasance ya samu kansa a irin hala ɗin da mafi yawancin mutanen da yake tare da su waɗanda suka samu kansa a irin wannan hala ɗin ya kasance ya samu kansa a ciki, sai ya kasance ya shi wannan lafazi ɗin yana yin nuni akan wannan ma'ana ɗin tare da haƙaƙuwar wa'annan nukutoɗi ɗin guda uku waɗanda za su tabbatar da cewar yanzu alwada'u ya haƙaƙu, bi ma'ana maza wada'ul lafzi ya haƙaƙu akan ita wannan ma'ana ɗin, shine samar da iktiran da kuma samar da ya kasance an samu kusanci, wannan kusancin ya zama sababi na halatto da ma'ana bayan an ambaci lafazi, sannan kuma mai sauraro ya kasance zihininsa ya yi intikali ya tafi zuwa ga ma'ana daga lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi ɗin.
Na'am. Na'am. Lafazi ɗin. Na'am.
Wanda Malam Yahaya bisa bayanin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu da malam ya ambata mana, waɗanda ya kasance da su ne sawa'un idan muka kalle su ta gabaki ɗaya idan suka haƙaƙu duk guda uku cikinsu ya kasance sun haƙaƙu, sai ya kasance alwada'u ya haƙaƙu, bi ma'ana maza lafazi akan ma'ana.
Na'am. Na'am.
In kuma ya kasance da ta hanyar ɗaya daga cikinsu ne wanda ya kasance ko ta hanyar wada'u ta'ayini ko kuma ta'ayyuni, sai ya kasance menene shi ma wada'u da sura ta keɓantacciya ita ma ta haƙaƙu, sai ya kasance yanzu an haƙaƙar da lafazi akan ma'ana, ta yadda zai kasance duka marahil kenan wanda za su tabbatar da ma'anar dalala yanzu sun cika, wanda shine na farko dalala wanda ta kasance, wanda nukuta ta farko da ta fito mana da ma'anar dalala shine alwada'u, a ɗora lafazi akan ma'ana.
Na'am. Ta'ayyuni. Na'am. Ma'ana. Na'am. Na'am. Sun cika. Na'am.
Na biyu kaifiya, hanyar da aka bi gurin ɗora lafazi akan ma'ana, wanda su ne hanyoyi guda uku wanda malin ya ce mana hanya ta biyu da ta farko da ta biyu ba ingantattu ba ne, hanya ta uku ita ce ingantacciya, sawa'un ita ce iktiran kenan, sawa'un abin da ya shafi ko a yanayi wanda yake da gayar tasiri ko kuma abin da ya shafi menene ya maimaitu.
Akan ma'ana ɗin. Ta farko da ta. Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na uku, nukuta ta uku wadda za ta bayyana mana ma'anar dalala shine abin da ya shafi ya kasance yadda aka haƙaƙar da shi wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, wanda shi ya kasance ta hanya guda biyu, ko ta hanyar da ya kasance wani ne ko wasu ne za su samar da lafazi din su ɗora akan ma'ana, ko kuma a'a yanayi ne zai hukunta shi lafazi din akan kansa ya samar da wannan ma'ana din, wa'inda dukkansu suna karɓar sunan menene alwada'u, sai dai wancan yana da ma'anar alwada'u ta'yini, wannan kuma yana da ma'anar alwada'u ta'ayyuni.
Guda biyu. Na'am. Na'am. Ma'ana ɗin. Wato ta'ayyuni. Na'am. To.
Wadda izuwa nan malam ya gama mana bayanin Ma'anar dalala da nukat guda uku da suke cikinta da hanyoyi ɗin da aka bi gurin bayyana ma'anar dalala ta yadda zai kasance an yi amfani da ita gurin fahimtar lafazi wanda ya kasance ya zo daga gurin shari'u, wanda za a fahimci saƙon da yake ciki domin ya kasance an yi amfani da shi gurin bayyana hukuncin wata mas'ala.
Na'am.
Sai dai akwai natija da yake so ya kai ta ƙarshe gurin fahimtar lalle wannan lafazi ɗin shi yake yin nuni akan wannan ma'ana ɗin, kafin kuma ya je ga marhala ta gaba wadda shine marhalar isti'mal, wato bi ma'ana ma za isti'mal lafazi akan ita wannan ma'ana ɗin.
To insha Allah. To insha Allah za mu ɗan je mu huta, idan mu dawo sai ya zanto cewa mun ci gaba insha Allah.
Afwan. Afwan.
To jama'a masu kallon masu girma, muna fatan kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin wannan shiri ɗin. Da fatan za ku ɗan dakace mu na ɗan wani lokaci, da fatan a sha hutu lafiya. To masha Allah, jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu, da fatan an sha hutu lafiya. To kada dai ku matsa ko ina, ku ci gaba da kasancewa tare da wannan fili namu mai tarin albarka. To akramakallah, insha Allah muna fatan za mu ɗaura daga gurin da mu tsaya.
Malam Yahya, bayan malam ya bayyana mana hanyar da aka haƙaƙar da lafazi akan ma'ana, wanda ita ce ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu, wanda ko dai ya kasance waɗansu ne suka samar da lafazi ɗin akan ma'ana, wanda ya ba mu misali da kamar sunan Ali da kuma sabon haihuwa, ko kuma a'a yawaitar istimal ɗin lafazi akan wata ma'ana sai ya kasance yanzu an samu lafazi ya haƙaƙu akan wannan ma'ana ɗin, tare da sharaɗin waɗansu nukat guda uku su haƙaƙu wurin tabbatuwar lafazi akan wannan ma'ana ɗin, shine samar da kusanci da sababiyya da kuma intikal na zihini daga lafazi zuwa ga ma'ana.
Na'am. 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 Zuwa ma'ana. Na'am.
Wanda ya ambaci natija, wanda kafin mu je ga natija ɗin, Malam Yahaya, za mu ga cewa har a cikin rayuwar mu ta yau da kullum haƙaƙuwar lafazi akan wata ma'ana ba ta wuce ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu.
Na'am. Na'am.
Ko dai ya kasance mutum ko kuma waɗansu mutane sun samar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, sakamakon ba mamaki ko su suka ƙirƙiri wannan ma'ana ɗin sai su samar mata lafazi da zai yi daidai da wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Kamar abin da ya shafi kamar mai ƙirƙire abu, mai ƙirƙire-ƙirƙire, kamar yana ƙirƙirar mota ko yana ƙirƙirar kujera ko wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Wanda za mu ga mota ko kujera ko gida, za mu ga cewar wannan wad ne na lafazi akan ma'ana, amma na gama gari. Amma idan ka ga ita motar bi ma hiya hiya ko kuma shi kamar gida ko wani abu makamancin haka, za ka ga cewar wanda ya ƙirƙire ta zai sama mata wani suna keɓantacce a matsayinta na kujera, amma wannan kujera ɗin sai ce sunanta kaza. Tana da suna na gama gari, sannan kuma tana da suna wanda ya kasance ya keɓance ta.
Na'am.
Haka a cikin abubuwa da yawa za mu ga cewar fakam da yawa wa bilkhusus waɗanda suka ƙirƙiri abubuwa ɗin, ko kuma su suka fara yin abubuwa, ko kuma su suka fara mu'amala da wannan abu ɗin, za ka ga sun sama masa wani suna wanda ya kasance keɓantacce, wanda ya kasance ya keɓante shi.
Na'am.
Wanda kaga shine wannan alwada'u ta'yini kenan.
Na'am.
Wanda ko da ko ya kasance shi wannan abin yana da wani suna na gama gari wanda kowa ya san shi, amma in har ya kasance yana da wata kususiyya, wata keɓantuwa daga cikin abubuwan da ya kasance yana kamanceceniya da su, sai ya kasance sun keɓance shi da wani suna sakamakon menene su suka fara mu'amala da shi ko kuma su suka ƙirƙire shi ko wani abu makamancin haka.
Ceceniya, na'am. Haka ne.
Kaga hanya ta farko da yanayin da muke rayuwa za mu ƙara gasgata tare da yarda da abin da ya kasance malam ya ambata mana na cewar ga hanya ta farko da ake bi gurin menene haƙaƙar da lafazi akan ma'ana.
Ma'ana.
Hanya ta biyu ita ma idan muka duba cikin rayuwar mu ta yau da kullum za mu ga makamancin haka ko kuma tabbatuwar haka ɗin, ta yadda za ka ga cewar wani abu ko wani wa bilkhusus abin da ya shafi lafazi, alfaz, ambato, za ka ga cewar yawaitar ambato ɗin ne kawai yake samar, yake haƙaƙar da shi, yawaitar ambato ɗin ne yake haƙaƙar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin, wanda ba wai bisa ƙasadi da nufi da niyya ba ne waɗanda suke ambata ɗin ya kasance suna ambaton wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Haka wannan ma'ana ɗin.
Tun a farkon ambato ɗin ba ko a lokacin da suke ambato ɗin ba. A'a, yawaitar ambato ɗin ne sai ya kasance kawai yanzu isti'mal ɗin na wannan lafazi ɗin ya hukunta yanzu wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin a cikin mafi yawancin al'amura ɗinmu, sakamakon cewar kawai cewar kamar ko hanya ce kullum sai an biyo ta, ko kuma wani lafazi ne kullum sai an bace shi, ko kuma wani abu ne kullum sai an yi mu'amala da shi.
Na'am.
To yawaitar yin wannan mu'amala ɗin, ko yawaitar biyo wannan hanya ɗin, ko yawaitar ambatan wannan lafazi ɗin a wani yanayi na gabaki ɗaya ko kuma na wani yanayi keɓantacce, sai kasance wannan yawaita ɗin ya hukunta cewar yanzu wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin ta yadda ya kasance ya haƙaƙar da shi.
Na'am. Wannan ma'ana ɗin. Na'am.
Wannan in muka duba rayuwar mu ta yau da kullum za mu ga cewar haƙaƙuwar lafazi akan wata ma'ana baya huce waɗannan hanyoyi guda biyu ɗin da ya kasance malam ya ambata mana.
Na'am.
Amma akwai wata natija da malam yake so ya kai gare ta, wanda bayanin ta zai zo a can gaba.
Na'am.
Amma kafin shi zai mana wata, kafin mu je ga wannan nukuta ɗin ko ga waccan gaba ɗin, zai mana wata muƙaddima kamar sharar fage.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bisa bayanin da ya gabata zai kai mu ga wata natija da bayanin ta da su, tare da bata suna, tare da bata maudu'iyya a nan gaba zai kasance malam ya ambata mana.
Na'am.
Yake cewa ɗaya daga cikin natijoji ɗin da shi wada'u ya kasancewa ake kaiwa gare ta ta hanyarsa, ta hanyar haƙaƙuwar lafazi akan ma'ana, shine insibaq, gabatuwar zihini, afwan, gabatuwar ma'ana akan cewar ita an saka ta ne domin wannan, ko kuma an saka wannan lafazi ɗin ne domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana ɗin.
Zai kasance an sami insibaqi na ma'anar cewar wannan lafazi ɗin an saka shi ne domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Dan ta yadda da ba dan saboda wada'u ba, ba za a fahimci cewar wannan lafazi ɗin an saka shi domin wannan ma'ana ɗin ba. Natija ta farko kenan. Sakamakon wada'u sai ya kasance zihini shi ma yana menene tabadur, yana kaiwa zuwa ga ma'ana daga lokacin da ya ji wannan lafazi ɗin, da mujarradin cewar ya ji lafazi daga cikin alfaz waɗanda ya kasance suna da wata ma'ana, wanda da ba dan an keɓance wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin ba, shi kansa zihini ɗin ba zai kai ga wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am.
Ba tare da wata ƙarina ko kuma wata alama da za ta nuna masa cewar wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin ba.
Wannan ma'ana ɗin. Na'am.
Don haka natijoji ɗin nan guda biyu suna faruwa ne ta hanyar keɓance lafazi zuwa ga wata ma'ana, ta yadda za mu fahimci natija ta farko, wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin ne, bi ma'ana maza ita wannan ma'ana ɗin ba wata ma'ana ɗin ba. Na'am, ba mamaki wani zai iya kawo iskalin cewar ai za a iya samun lafazi wanda yake da ma'anoni daban-daban, wanda shi bayaninsa zai zo nan gaba.
Ke da ma'anoni daban-daban. Na'am.
Amma a marhala ta farko, duk lokacin da ya kasance an ambaci wata ma'ana, an ambaci lafazi, an ga cewar tana da wata ma'ana ne, to wannan yake yin nuni da cewar wannan ma'ana ɗin ta keɓanci wannan lafazi ɗin. Domin menene? Ta hanyar wada'u ne sai ya kasance an haƙaƙar ko kuma an keɓance wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin. Natija ta farko. Natija ta biyu sai ya kasance insibak ko kuma gabatuwar zihini zuwa ga wannan ma'ana ɗin yake yin nuni da cewar wannan ma'ana ɗin ta samu ne ta hanyar wada'u, bi ma'ana ta hanyar keɓantar wannan lafazi ɗin tare da haƙaƙosa akan wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana.
Shi sa yake malam yake cewa shi wa'annan abubuwa ɗin in saka haƙaƙu shi ake kira da menene? Attabadur. Da ma'anar cewar zihini zai yi tabadir zuwa ɗaya daga cikin ma'ani daga lokacin da ya ji wani lafazi daga cikin alfaz, ko kuma ya ji wani ambato daga cikin ambata lafazuzzuka, ya ji wani ambato daga cikin ambato ɗin da aka yi masu yawa.
Na'am. Na'am.
To wannan yake yin nuni da cewar shi wannan lafazi ɗin an saka shi ne domin wannan ma'ana ɗin.
Wannan ma'ana. Na'am.
Kuma hakan zai ƙara bayyana da cewar ta hanyar tabadur za mu ƙara bayyana, zai ƙara bayyana ko mu ƙara fahimtar cewar lalle a nan guri ɗin an samar da wani lafazi Wanda ya kasance ya keɓanci wannan ma'ana ɗin, wanda ya kasance wani ne ko kuma wasu ne ya suka kasance sun keɓanci wannan ma'ana ɗin da wannan lafazi ɗin, wanda da ba don haka ba, da ba don me ba, da ba don sun keɓanci wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin ba, to da ba za a samu alaƙa tsakanin lafazi da wannan ma'ana ɗin ba.
Lafazi ɗin.
Shine ta hanyar samun kusanci da abin da ya shafi sababiya da kuma menene intiƙalin zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Don haka ya ce shi tabadur yana yin nuni da cewar wannan lafazi ɗin ko kuma wannan ma'ana ɗin ta keɓanci wannan lafazi ɗin, sannan kuma yana yin nuni da cewar ita wannan ma'ana ɗin ita ce ma'ana ta haƙiƙa ga shi wannan lafazi ɗin, da ma'anar cewar ba ita ce ma'ana ta majazi ba.
Lafazi.
Saboda menene? Da ma'anar majazi ce, to da tana da buƙatuwa zuwa ƙarinar da za ta nuna mana cewar ma'ana ce ta majazi.
Ƙarina. Na'am. Marza. Na'am.
Sannan natija ta uku da malam ya ambata mana shine cewar intiƙal ɗin zihinin mai sauraro zuwa ga ma'ana yana yin daga lokacin da ya ji lafazi ko ya ji ambato, yana yin nuni da cewar wannan lafazi ɗin an saka shi ne domin wannan ma'ana ɗin. Sawa'un ya ce wannan lafazi ɗin ko kuma wannan wada'u ɗin ko kuma wannan haƙaƙƙon lafazi ɗin akan ma'ana ɗin ya kasance ya samu ne ta hanyar ta'ayiniyan ne ko kuma menene ta'ayyuniyan ne. To duka za ka kai ga waɗannan natijoji ɗin guda uku.
Guda uku.
Cewar menene natija ta farko, shi ita wannan ma'ana ɗin ta keɓanci wannan lafazi ɗin, sannan kuma gabatuwar zihinin mai sauraro daga lokacin da ya ji wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, dukkansu yake yin nuni da cewar menene ta hanyar samar da lafazi ne akan wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana.
Sannan kuma yana kaiwa ga bayanin cewar wannan ma'ana ɗin ita ce ma'ana ta haƙiƙa game ga wannan lafazi ɗin, sakamakon cewar babu wata ƙarina, babu wata alama wadda take yin nuni da cewar wannan lafazi ɗin yana so ya yi bayani akan wannan ko kuma yana yin nuni akan wannan ma'ana ɗin ne. Don haka insibak ɗin zihini zuwa ga wannan ma'ana ɗin ko kuma nunin lafazi akan wannan ma'ana ɗin ba tare da wata ƙarina ba yake yin nuni da cewar wannan ma'ana ɗin ita ce ma'ana ta haƙiƙa, ta ainihi, ta asali, ta asasi ga wannan lafazi ɗin, ba wata ma'ana ce wadda ya kasance an aro ba ko kuma ake so a yi amfani da ita wadda ta kasance ba dan ita aka sa wannan lafazi ɗin ba. A'a, ma'anar da ta zo ita ce ma'anar da aka sa lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Wa'annan natijoji guda uku kenan da malam yake so ya ambata mana na cewar bayan ya yi mana bayanin cewar yadda aka samar da lafazi akan ko kuma aka haƙaƙar da lafazi akan ma'ana.
Guda uku. Ma'ana.
Zuwa nan Malam Yahaya, kamar yadda bayani ya gabata cewar malam yanzu ya gama mana bayani na abin da ya shafi dalala da ma'anarta da hikimar bayanin ita kan kanta da yadda aka samar da ita da ma'anarta, wanda shi ne ta yadda za mu fahimci lafazuzzuka waɗanda suka zo daga shari'u, waɗanda suke ɗauke da waɗansu ma'anoni wanda ake so a fahimci waɗannan ma'anoni ɗin gurin ɗabbaƙa su ko kuma amfani da su gurin istinbatul hukumin shar'i, domin ya kasance an yi tahdid ko kuma an yi ta'ayin na hukuncin wata mas'ala da ake so ya kasance hukuncinta ya fito fili gurin yi a yi ko kuma gurin bari ya kasance an bari.
Na'am. A bari. Na'am.
Wannan ta'ayin ko kuma tahdid suna da zaka ga kamar alfazi ne da suke da bambanci a zahiri, amma in ba a ɗan yi tadabburi ba sai aga kamar babu bambanci.
Na'am.
Idan malam ya ambace ce ta'ayin, kaga abin da ya shafi menene adillatul muhraza kenan.
Na'am.
Amma idan ya kasance kaga yana ta'ayin tare da tashkis na hukuncin wata mas'ala wanda ake fahimtar ta daga menene lafazuzzuka wa'inda suka kasance sun zo daga gurin shari'u ta hanyar nusus nassosi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan aka ce tahdid, kaga abin da ya shafi menene usulul amaliyya kenan, wanda ya kasance a ta'arifin su duka akwai wa'annan alfas din, ta yanda ya kasance idan hukunci bai fito fili ba ko kuma ana shakku ko na makamancin haka, sai ya kasance waɗansu ƙa'idoji waɗanda suka fito daga alfaz na shari'u, ambato na shari'u, suke tahdid din Mawqifi na aiki ko kuma yadda za a yi aiki da wannan mas'ala ɗin, in gurin yi ne ya kasance an yi, in gurin bari ne ya kasance an bari.
Na'am. Na'am. Tahdid.
Duk ta yaya ake fahimtar ta'ayin ko kuma tashkhis na abin da ya shafi adillatul muharraza ko kuma abin da ya shafi usulul amaliya? Ana fahimta ne ta hanyar nusus, ta idan aka yi tatbiq, aka ɗabbaka abin da ya shafi ma'anar dalala da yadda aka samar da ita da natijar da ake so a kai gare ta ta hanyar ita dalala din, sai ya kasance aka ɗabbaka akan wannan nusus ɗin, to za a fahimci saƙon da yake cikin nassi ɗin wanda za a yi amfani da shi gurin bayyana hukuncin matsalar da ake so a aikata ta, ko kuma ya kasance an batta gurin sanin hukuncinta. Zuwa nan guri ɗin kaga Malam Yahaya, Malam ya yi mana bayanin yadda ya kasance an samar da lafazi zuwa ga ma'ana. Ba don komai ba domin mu fahimci menene alfaz ɗin da suka kasance sun zo daga gurin shari'u, domin mu fahimci ma'anarsu gurin ɗabbaƙa ko kuma amfani da su gurin bayyana hukuncin matsalar da muke so mu san hukuncinta. Amma ya ake amfani da shi lafazi ɗin bayan yanzu an haƙaƙar da lafazi akan ma'ana? To me marhala ta gaba shine marhalar isti'mal. Aiki da wannan lafazi ɗin wanda zai kai mu zuwa ga wannan ma'ana ɗin, har mu fahimci saƙon da yake cikin wannan lafazi ɗin ta hanyar wannan ma'ana ɗin. Wanda yake cewa shi wannan bahthi ɗin, shi mai bahathin isti'mal kenan, yana zuwa ne bayan haƙaƙuwar ai amaliya ta wada'u. Yana zuwa ne bi ma'ana maza aiki bahasi na isti'mal yana zuwa ne bayan haƙaƙuwar aiki na wada'u, bi ma'ana maza wada'u na lafazi akan ma'ana. Kaga bayanin da ya kasance ya gabata kenan. Sai nan idan ya kasance yaushe ne isti'mal yake zuwa, marhala isti'mal take zuwa bayan marhala ta dalala ta abin da ya shafi alwada'u akan na lafazi akan ma'ana, da kai sanya lafazi akan ma'ana, da kuma kaifiyar da aka ba aka sanya lafazi akan ma'ana, da kuma haƙaƙuwar lafazi akan ma'ana.
Wato
To bayan duka wa'annan sun haƙaƙa, sai ya kasance marhala ta isti'mal ta aiki da wannan lafazi din akan ma'ana din ta zo. Yake cewa tare da samar da alaƙa ta lugga tsakanin lafazi da ma'ana. Idan ya kasance an samar da wada'u, an samar da kuma alaƙa, wanda wannan wada'u din samar da lafazi akan ma'ana wanda yake haifar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, da sairura ɗin ya kasance shi lafazi ya zama sababi na tasawurin ma'ana. Kaga duka wa'annan dukat ɗin wa'anda suke sai sun haƙaƙu ne sannan alwada'u yake haƙaƙuwa, duk su yake ambata mana anan. To duka idan wa'annan sun haƙaƙu ta yadda zai kasance lafazi ya zama sababi na idan aka ambace shi za a halatto da ma'ana. Duka idan wa'annan sun haƙaƙu sai ya kasance marhala ta gaba da za ta zo ita ce marhala ta isti'mal, marhala ta aiki. Bi ma'ana maza an aiki da lafazi domin kaiwa zuwa ga ma'ana. Yake cewa da ma'anar cewar a yi amfani da lafazi a cikin wata ma'anar da ya kasance an samar da wannan lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin. A yi amfani da wannan lafazi ɗin na kofi domin samar da wannan ko kuma kaiwa zuwa ga ma'anar da ya kasance an samar da wannan lafazi na kofi ɗin domin shi wannan abin. Domin shi wannan abin wanda ya kasance yana da wannan shakali ɗin. Saboda me yake cewa? Saboda shi isti'mal yana zuwa ne bayan haƙaƙuwar ko kuma tabbatuwar lafazi akan ma'ana. Idan Malam Yahaya ba a samar da lafazi ba akan ma'ana, ba a samar da yadda aka samar da lafazi, hanyar da aka ba aka samar da lafazi akan ma'ana ba, ba a samar da hanya ko kuma a yi bayanin hanyar da ya kasance an haƙaƙar da lafazi akan ma'ana ba, shine ta hanyar wata ta'ayyuni ko ta'ayyuni ko ta'ayyini ba, duka ba a samar da wa'annan ba. To ya za a zo ga marhalar isti'mal ɗin lafazi akan ma'ana? Yake cewa to duka wannan isti'mal ɗin, marhalar bahasi ta isti'mal tana zuwa ne bayan haƙaƙuwar wada'u, bi ma'ana lafazi, ɗora lafazi akan ma'ana da dukkanin marhalolin da ya kasance sun gabata a cikin bahasin da ya shafi na marhalar dalala. Yake cewa amma kafin mu je ga bayani cikin abin da ya shafi na isti'mal ɗin da hanyar da ake bi gurin haƙaƙar da isti'mal na lafazi akan ma'ana, Yake cewa shi wada'u yana da ma'anar alwada'u huwa amaliyatun, wani aiki ne da ake tashi da shi.
Na'am. Mhm.
Me wannan aiki din, ya ake yin wannan aiki din, ko kuma me ake zuwa, me ake kaiwa gare shi ta hanyar shi wannan aiki din?
Na'am.
Yake cewa tuqranu biha lafazu bi ma'nan, ta yadda ya kasance wannan aiki din yana kusantar, kaga marhala ta farko kenan, nukuta ta farko, yana kusantar da lafazi zuwa ga ma'ana.
Na'am. Mm.
Biha, shi ita wannan aiki din lafazun bi ma'anan, ita wannan aiki din tana kusantar da lafazi zuwa ga ma'ana. Ta yaya? Ta yadda zai kasance takunu natijatuha, ai natijar ita wannan aiki din an yaqfiza zihnu, ta yadda zai kasance an jawo ko an karkato da zihni ilal ma'ana da'iman inda tasawurin lafaz, ta yadda zai kasance an karkato da lafazi zuwa ga ma'ana a ko da yaushe a lokacin da ya kasance ya yi tasawurin wannan lafazi din, ko kuma a lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi din.
Na'am. Na'am.
Wannan shine ma'anar menene alwada'u. A tashi da wani aiki domin kusantar da lafazi zuwa ga wata ma'ana, ta yadda za a kai ga wata natija wadda ita ce kusanto ko kuma karkato da zihinin mai sauraro ko kuma zihinin wanda ake wa magana zuwa ga ma'ana a ko da yaushe a lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi din.
Na'am.
Kaga wannan shi ita ce menene, shi yake ba da ma'anar, yake fito mana da ma'anar menene alwada'u. Ta yadda Malam Yahaya, a duk lokacin da aka ɗauki kalma ta lafazi ta littafi aka ɗora a kan wannan majmu'a ɗin ta takaddu wanda yake da bango da rubutu a ciki, to kaga an tashi da wani aiki kenan, ta yadda aka samar da kusanci, iktiran kenan, tsakanin lafazi wanda shine littafi da kuma wannan majmu'a ɗin ta takaddu mai rubutu da kuma bango, sai ya kasance an samar da menene wannan kusanci ɗin.
Na'am. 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 Haka ne. Na'am. Ta takardu. Bango. Na'am.
Kaga marhala ta farko kenan.
Mm.
Wanda menene zai kasance marhala ta biyu shine sai ya kasance natijar haka ɗin sai ya kasance an kai ga marhalar da zai kasance lafazi ya zama sababi na tasawurin wannan majmu'a ɗin na takardu.
Na'am.
Da ma'anar daga lokacin, duk lokacin da aka ce littafi, to wannan abin littafi zai zama sababi na kaiwa ga wannan ma'ana ɗin, wadda shine majmu'a na wannan takardu ɗin da wadda suke da rubutu da kuma abin da ya shafi bango.
Littafi. Ma'ana. Ga lokacin mu dai.
Afwan, marhala ta uku ta ƙarshe wadda ita ce natijar da ya ambata mana a cikin wannan ta'arifi ɗin na wada'u, sai ya kasance an yi intiƙali ko kuma an karkato, an jawo hankalin mai ji ko mai sauraro ko wanda ake magana da shi.
Lokaci ya fara harara insha Na'am.
Duk lokacin da aka ambaci littafi sai ya kai ga wannan ma'ana ɗin ta wa'annan takardu ɗin.
Na'am.
Daga lokacin da ya kasance wa'annan ƙuyudat ɗin ko kuma wannan shurut ɗin ko kuma wa'annan nukat ɗin sun haƙaƙu, sai ya kasance ma'anar wada'u ta haƙaƙu.
Na'am.
Bi ma'ana maza, ma'anar wada'u akan lafazi da kaifiyar da aka bi gurin samar da lafazi zuwa ga ma'anar wada'u shine ma'anar lafazi akan ma'ana, saka lafazi akan ma'ana da kaifiyar da aka bi gurin samar da lafazi zuwa ga wannan ma'ana din da haƙaƙar da lafazi akan wannan ma'ana din, idan duka sun cika sai kasance ma'anar wada'u yanzu menene ta haƙaƙu da dukkanin shurut da ƙuyud ɗin da ya kasance tana ɗauke da su.
Mm. Na'am.
Wanda idan muka dawo malam zai bayan mu ta'arifi na abin da ya shafi isti'mal da kuma bayani a kansa da kuma hanyoyi guda biyu da ake bi gurin samar da ko kuma haƙaƙar da ko kuma amfani da lafazi akan ma'ana wanda yake kai mu ga ma'anar menene al-isti'mal.
Na'am. Na'am.
Afwan.
To insha Allah. To masu kallon masu girma, kada dai ku manta idan muka dawo filin naku ne domin shigowa tambayoyi ko kuma mudakala ko dai wani tambihi insha Allah muna sauraron ku, da fatan za a dakace mu, fatan za ku sha hutu lafiya. To masha Allah, jama'a masu kallo masu girma, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kada dai ku manta muna jiran ku a cikin filin naku domin ba da naku gudunmawa ɗin insha Allah. To akan kalla kafin mu fara samun saƙonni ko kira insha Allah, Za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba.
Jayyid. Malam Yahya, kafin mu je hutu Malam ya yi mana bayanin cewar ita marhala ta isti'mal tana zuwa ne bayan wada'u lafazi ya an ɗora shi akan ma'ana, sannan kuma ya zama sababi na cewar idan aka ambace shi za a halatto da ma'ana, sannan kuma ya kasance zihinin mai sauraro zai yi intiƙali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga ma'ana.
Na'am. Istimal, na'am. Wada'u kan ma'ana, na'am. Wannan, na'am.
Wanda da ba dan wada'u ya haƙaƙu ba to ba za a zo ga marhalar shi abin da ya shafi isti'mal ba, bi ma'ana amfani da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Istimal ba. Na'am.
Wanda ya ƙara bayyana mana haka ta hanyar ambata mana ta'arifi na shi alwada'u, cewar wani aiki ne da ake tashi da shi wanda ake kusantar da lafazi zuwa ga ma'ana, wanda ake kaiwa ga natijar cewar zihinin mai sauraro a ko da yaushe zai yi intiƙali zuwa ga ko kuma zai tafi zuwa ga ma'ana a duk lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ya shafi isti'mal fa, sai ya ce al-isti'malu, shi isti'mal huwa istikhdamul lafaz, shine amfani da lafazi bi qasdi ikhtaril ma'anahu, da niyya ko da nufin a halatto da ma'anarsa fi dhihni sami', a zihinin mai sauraro.
Na'am.
Kaga wannan duka bayan da ba dan an samar da lafazi akan ma'ana ba, ba ta yadda za a yanzu a ce ana ƙoƙarin ya kasance a ambaci lafazi har ya kasance mai sauraro yayi zihininsa yayi intiƙali ko kuma ya karkatu zuwa ga ita wannan, an ambaci lafazi zihinin mai sauraro yayi intiƙali zuwa ga wannan ma'ana ɗin ba.
Na'am. Ma'ana ɗin, na'am.
Yake cewa wa intiqalu dhihni ila hadha ma'ana, ta yadda zai kasance zihinin mai sauraro ɗin yayi intiƙali ya tafi daga lokacin da ya ji wannan lafazi ɗin zuwa ga ita wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana.
Inda ya ci gaba da bayanin cewar shi isti'mal, don haka shi isti'mal yana da nufin a halatto da wata ma'ana daga cikin ma'anoni a cikin tunanin mai sauraro ko kuma wanda ake yin magana da shi. Ta wace hanya? Ta hanyar amfani da lafazi wanda aka saka shi domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Domin wannan ma'ana ɗin da ake so mai sauraro zihininsa ya karkati zuwa gare ta, sai a ambaci lafazi ɗin da ya kasance an sa shi ne domin wannan ma'ana ɗin. Ta yaya? Ta hanyar isti'mal. Daga lokacin da ya kasance Malam Yahaya, mutum yana so ya wani ya zo masa da wani abu, muƙaddar cewar yana so ya zo masa da wannan kofi ɗin.
Na'am.
To dole ya kasance, afwan, ba wannan kofi ɗin ba, ya zo masa da wannan abin.
Na'am. Na'am.
Wannan abin.
Na'am.
To dole ya kasance ya zo da lafazin da aka saka shi domin wannan abu ɗin, domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda idan ya zo da wani lafazi ɗin daban wanda ba yana nuni akan izuwa ga wannan ma'ana ɗin ba, to zihinin mai sauraro ba zai yi intiƙali zuwa ga wannan abin ba har ya kasance ya zo masa da shi wanda shi ne yake da buƙata ba.
Zuwa ga. Na'am.
Ta yaya? Ta yanda ya kasance yanzu da zai kasance yana so mai sauraro yana so ko kuma mai ambato yana so a zo masa da wannan takarda ɗin, to dole ya kasance ya yi afwan, a zo masa da wannan farin abin.
Na'am. Na'am. Wannan abu. Na'am.
To dole ya kasance ya zo da lafazin da aka ambaci aka sa wannan lafazi ɗin domin wannan farin abin.
Na'am.
Ta yadda zai kasance mai sauraro wanda ake so ya aikata wannan umarni ɗin, zihininsa zai yi intiƙali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'anar wannan abin.
Na'am. Na'am.
Ta yadda idan ya kasance mai faɗi ɗin ya ambaci wani lafazi wanda ba dan shi aka sa wannan abin ba, mai sauraro zihininsa ba zai yi intiƙali ba zuwa ga wannan ma'anar ba har ya kasance ya aikata abin da ake so ya zo da shi.
Zuwa ga. Na'am.
Misali idan ya ce menene lafazi ɗin, menene ma'ana ɗin, idan ya kasance mai sauraro ya ce afwan, mai ambato ya ce kawo min takarda.
Na'am.
To idan ya kasance kaga ya yi amfani da lafazi akan ma'anar da ya kasance an saka wannan lafazi ɗin.
Na'am.
Don haka mai sauraro zai yi menene, zihininsa zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin wanda ita ce wannan farar abu wanda aka saka wa lafazi da wanda lafazi aka ambace ta da ma'anar menene, da ma'anar Takarda.
Takarda. Na'am. Na'am.
Amma da zai kasance ya yi amfani da wani lafazi kuma yana nufin wannan ma'ana ɗin, to zai kasance zihinin mai sauraro ba zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ba, ballantana har ya kasance ya aikata abin da ake ƙoƙarin ko kuma ake umartarsa da ya aikata.
Na'am.
Maƙaddara yana son wannan ma'ana ɗin, amma sai ya kasance ya zo da wani lafazi wanda ba na wannan ma'ana ɗin ba, ba dan wannan ma'ana ɗin ya kasance an saka wannan lafazi ɗin ba.
Na'am.
Kamar ya ce zo min da littafi, kuma yana masa ishara da wannan takarda ɗin.
Lafazi ɗin. Na'am. Takarda.
Kaga kenan zihinin mai sauraro ba zai yi intikali zuwa ga wannan ma'anar ba, sakamakon me bai yi amfani da lafazi ɗin da aka saka domin wannan ma'ana ɗin ba.
Ma'ana ba.
Don haka yake cewa sai ya kasance an ambaci lafazi daga cikin an yi shi isti'mal yana da ma'ana a karkato da zihinin mai sauraro ta yadda zai karkatu ko kuma zai kusanci ma'ana daga cikin ma'anoni ta hanyar yin amfani da lafazin da ya kasance an saka shi ko kuma an keɓance shi domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Zai babu misali, kamar yanzu yaushe ake so in ana so a yi zihinin mai sauraro ya yi intikali zuwa ga ma'ana ta ruwa, yake cewa to sai ya kasance a yi amfani da lafazin da ya kasance an sa wa wannan ruwa ɗin. Ta yaya?
Na'am.
Sai ya kira shi da ma, ya kira shi da alma'u, ya ce zo min da wannan ruwa ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sakamakon menene? Sakamakon ya yi sai ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'anar da ake so ya aikata ko kuma ya zo da ita.
Na'am.
Sakamakon mai ambato ya yi amfani da lafazi ɗin da ya kasance an yi amfani da shi ko kuma an ayyana shi domin wannan ma'ana ɗin. Wanda idan ban manta ba, yana daga cikin natijojin da malam ya ambata mana na ƙarshe na menene, na alwada'u, wanda yake tabbatar da cewar wannan lafazi ɗin an sa shi ne domin wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda za mu fahimci idan aka ambaci lafazi ɗin to zai kasance ya keɓanci wannan ma'ana ɗin ne. Sannan kuma zihinin mai sauraro zai yi intikali daga wannan lafazi ɗin zuwa ga menene, wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Sannan kuma zai bayyana mana cewar wannan ma'anar ita ce ma'ana ta haƙiƙa, ta asali, ta asasi ta wannan lafazi ɗin.
Na'am.
Wanda idan wanda duka ya cika su zai ba mu natijar shi wani menene, alwada'u. Don haka yake cewa idan har mai sauraro, afwan, mai ambato yana so zihinin mai sauraro ya yi intikali zuwa daga ɗaya daga cikin ma'anoni na lafazi, to dole ya kasance ya yi amfani da wannan lafazi ɗin a ainihin ma'anar da ya kasance an saka wannan lafazi ɗin ko kuma an samar da wannan lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin.
Lafazi. Ma'ana ɗin.
Ya ci gaba da cewa shi zihinin mai sauraro ko kuma wanda ake yin magana da shi yana yin intikali zuwa ga ko kuma yana karkata ko yana zuwa ga ma'anar da ya kasance an saka wannan lafazi ɗin domin wannan ma'ana ɗin ne, ta yadda ya kasance an samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda ya kasance wannan alaƙa ɗin ta kasance sababi na duk lokacin da aka ambaci wannan lafazi ɗin zai kasance an tasawwaro ko kuma an halatto da wannan ma'ana ɗin ta ɗaya daga hanyoyi ɗin nan guda biyu.
Na'am. Na'am.
Menene hanyoyi ɗin guda biyu? Ta yadda zai kasance ko dai mai ambatan lafazi ɗin ya kasance ya yi ikhtar ɗin ma'ana, ya halatto da ma'ana ɗin tare da nuni zuwa gare ta.
Na'am.
Shi mai wanda yake so ya isti'mal ɗin lafazi ɗin zuwa ga ma'ana, ta yadda zai kasance mai sauraro ya hakaito ko kuma ya halatto ko zihininsa ya karkato zuwa ga wannan ma'ana ɗin, sai ya kasance shi mai ambatan mai isti'mal ɗin kenan na ma'ana ɗin, sai ya kasance ya yi ikhtar ɗin, ya kusanto da ma'ana ɗin tare da yin ishara zuwa, tare da ishara zuwa gare ta, ba ta hanyar lafazi ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu ya ce wancan abin tare da yin nuni zuwa gare shi, to mai kallo ko kuma mai ji zai yi menene, zihininsa zai yi intikali zuwa ga wannan ma'ana ɗin, amma ta wace hanya? Ta hanyar ishara.
Na'am.
Hanya ta farko kenan. Ko kuma a'a, ya kasance ta hanyar lafazi, ta yadda zai kasance mai ƙoƙarin isti'mal wanda yake da ma'anar yanzu yana so ya intiƙalin zihinin ko ya kusantar da zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin, a duk lokacin da ya ji wannan lafazi ɗin zai kasance ya ambaci wannan lafazi ɗin.
Wanda ya kasance yana da alaƙa tsakaninsa da wannan ma'ana ɗin, bal ma ya kasance menene sababi ne na tasawurin wannan ma'ana ɗin, sai ya kasance mai isti'mal ko kuma wanda yake so ya amfani da wannan lafazi ɗin domin ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali zuwa ga wannan ma'ana ɗin, sai ya ambaci wannan lafazi ɗin.
Na'am. Lafaz.
Yana ambaton wannan lafazi ɗin sai ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Amma da sharaɗi guda biyu.
Na'am.
Sharaɗi na farko ya kasance shi wannan lafazi ɗin ya haƙaƙu a kan cewar yanzu ya tabbatu na cewar shi ne yake ba da wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Sannan kuma ita wannan ma'ana ɗin an samar da ita ne ko kuma an samar da lafazi ɗin ne domin shi, domin ita wannan ma'ana ɗin. To daga lokacin da ya kasance wa'annan sharuɗan guda biyu sun haƙaƙu, ana ambaton wannan lafazi ɗin, to zihinin mai sauraro zai yi intiƙali zuwa ga menene wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Daga lokacin da aka ambaci wannan lafazi ɗin, zihinin mai sauraro zai intikali zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Daga lokacin da wannan amaliya ɗin ko kuma wannan aiki ɗin ta haƙaƙu, sai ya kasance menene ma'anar isti'mal ta bayyanu, ta haƙaƙu a zahiri.
Na'am.
Ta yadda yake cewa akwai istilahohi guda uku waɗanda duka in suka haƙaƙu ne sai ya kasance, ko kuma aka yi amfani da su sai ya kasance ma'anar isti'mal ta bayyana a fili.
Na'am.
Na farko shine al-musta'mal, shine lafazi, shi wanda ake amfani da shi, wanda in aka ambace shi ne ko kuma mai ambato in ya ambace shi sai ya kasance zihinin mai sauraro ya yi intikali zuwa ga wannan ma'anar da wannan lafazi din ya kasance yana ɗauke da shi, shine menene al-musta'mal.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai al-musta'mal fihi, ita ce ma'ana wadda ita ce yaushe take zuwa, ita tana zuwa bayan menene al-musta'mal, bayan shi ne menene ambatan lafazi.
Na'am.
Ana ambatan lafazi sai al-musta'mal fihi sai ya kasance menene ta zo, wadda ita ce menene ma'ana.
Fihi. Ma'ana. Na'am.
Kaga istilahi na biyu ya haƙaƙo.
Na'am.
Lokacin da ya kasance lafazi an saka shi domin ma'ana, wanda kuma wannan ma'ana ɗin ta kasance keɓantacciya ne domin wannan lafazi ɗin, bi ma'ana ma za shi wannan lafazi ɗin ya keɓanci wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Ake so kuma yanzu a ambaci lafazi ɗin domin ya kasance an halarto da ita wannan ma'ana ɗin, to ita ake kira da menene iradatul isti'maliyya.
Na'am. Na'am.
To wannan irada isti'maliyya ɗin in ya kasance ta haƙaƙu ta hanyar ambatan musta'mal da musta'mal fihi, to sai ya kasance irada isti'maliyya in za ta kasance ta haƙaƙu.
Na'am.
Daga lokacin da ya kasance irada isti'maliyya ta haƙaƙu, sai ya kasance isti'mal yanzu ya haƙaƙu.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance akwai ambato, akwai ma'ana, sannan kuma akwai nufi na ambatan lafazi domin menene halatto da ma'anar, ta halatto da ma'ana a cikin zihinin mai sauraro, ta yadda zai kasance yanzu ya fahimci ma'anar da lafazi yake ɗauke da shi daga lokacin da ya kasance an yi wannan ambato ɗin, wanda kuma irada ta isti'mal ta wannan ambato ɗin menene ta haƙaƙu.
Na'am.
Yake cewa izuwa nan guri ɗin Malam Yahya, ma'anar isti'mal
Na'am. Istimali. Na'am.
ta bayyana tare da bayani hadafin da ake so a kai gare shi shine ya kasance zihinin mai sauraro an yi intikalinsa daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin ta hanyar amfani da waɗansu istilahohi guda uku, wanda shine al-musta'mal, shine lafazi, da musta'mal fi shine ita ce ma'ana, da kuma wannan irada ɗin ta isti'mal shine nufi na cewar yanzu a ya ambato, sannan kuma ya kasance ta hanyar wannan ambato ɗin wanda shine lafazi an halatto da wata ma'ana a cikin zihinin mai sauraro.
Bayyana. Ma'ana. Na'am. Na'am.
Tambaya ta gaba ko kuma marhala ta gaba da malam yake so ya kai mu gare ta shine cewar
Lokacin mu dai bai fi minti 2 ba insha Allah.
khairan, shine cewar wace hanya aka bi ko kuma kaifiyar hanyar da aka bi wurin tabbatuwar shi wannan isti'mal ɗin.
Na'am.
Ta yadda tambayar za ta fito fili, Malam Yahaya, ko kuma za mu fahimci tambaya ɗin sosai idan ya kasance mun ba da jawabi ɗin, in ya kasance mun ambaci jawabin da ya kasance malam ya bayar.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa Tasawuri na lafazi da tasawuri na ma'ana suna da bambanci.
Na'am. Na'am.
Ta yaya ya kasance suna da bambanci? Ko kuma saboda me ya kasance suna da bambanci? Sakamakon bambancin hadafi da ya kasance suna da shi.
Na'am.
Lokacin da ya kasance wanda yake da irada ta isti'mal yake so ya yi amfani da lafazi domin ya kasance ya yi intiƙalin zihnin mai sauraro zuwa ga ma'anar wannan lafazi ɗin, kaga irada, kaga isti'mal ya haƙaƙu kenan.
Na'am.
To isti'mal ɗin lafazi da ita ma'ana ɗin ya kasance suna da bambanci sakamakon bambancin hadafin da kowannensu yake da shi.
Yake da shi.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance menene hadafin isti'mal ɗin lafazi? Shine domin ya kai shi zuwa ga ma'ana.
Na'am.
Menene hadafin isti'mal ɗin ma'ana? Shine domin ya yi intiƙalin zihinin mai sauraro daga wannan lafazi ɗin ta hanyar lafazi zuwa ga wata ma'ana.
Na'am.
Kaga Malam Yahaya, za mu ga cewa bambancinsa a fili yake.
Na'am.
Hadafin isti'mal ɗin lafazi domin ya kai ga zuwa ga ma'ana.
Na'am.
Hadafin isti'mal ɗin ma'ana domin intiƙalin zihinin mai sauraro zuwa ga wata ma'ana amma ta hanyar lafazi.
Na'am.
Sai ya kasance idan har wannan bambanci ɗin ya fito mana fili, to zai kasance lokacin da shi mai wanda yake da irada isti'maliyya yake so ya isti'mal ɗin lafazi zuwa ga wata ma'ana, zai kasance akwai bambanci gurin tasawur sakamakon menene ahdaf ɗinsu ya bayyana.
Na'am. Suna da bambanci.
Ahdaf ɗin lafazi ya bayyana akan ahdaf ɗin menene ma'ana.
Na'am.
Ahdaf ɗin musta'mal ya bayyana akan ahdaf ɗin musta'mal fihi. Amma dukkan sun yi sharaka ko kuma sun yi tarayya a cikin abu guda, wanda shine irada isti'maliyya wadda take haƙaƙar da menene isti'mal.
Na'am.
Ya za a yi haka ɗin ya ƙara fito mana fili? Yake cewa zai fito fili ta yadda ya kasance wannan hadafi na ma'ana wanda shine isti'mal,
Na'am.
shine amfani da ma'ana domin intikal zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance ba ta haƙaƙuwa sai ta hanyar lafazi, wanda wannan lafazi ɗin sai ya kasance ala ko kuma wata alama ko wani abin aiki wanda zai kai ga wannan hadafi ɗin da ake so a kai ta hanyar ma'ana, wanda shine intikal ɗin zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Ma'ana ɗin. Na'am. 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 Zuwa.
Sai ya kasance ce sai ya fara amfani da shi wannan musta'mal ɗin, wanda shi ne menene lafazi, ta yadda zai kasance ya zama muƙaddima domin kaiwa ga wannan ma'ana ɗin, wanda ita ce hadafi na asali na asasi, wadda take ita kuma da hadafin a yi intiƙalin zihinin mai sauraro zuwa ga wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Ma'ana ɗin. Na'am.
Wanda khairan insha Allah, wanda insha Allah malam zai zo ya mana bayanin kowanne da wani irin unwani ake amfani da shi, sakamakon menene hadafofinsu ya bayyana, wanda ya kasance ana iya amfani da ma'anar lafazi da ma'anar ali, shi ita kuma ma'ana ana amfani da ita menene da ma'anar istiqlali, sakamakon menene ita ce hadafi na asali na asasi domin intiqal din zihnin mai sauraro zuwa ga menene ita wannan ma'ana din.
Karamakalla. Na'am. Na'am. Na'am.
Menene bambancin su, menene dalilin haka din, wani irin iskali aka kawo akan haka din, wani irin jawabi malam ya kawo akan haka din, dukansu zai kasance a cikin darasi na gaba. Malam zai mana wannan bayani din.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zaman mu na yau.
Afwan.
Waɗannan tambayoyi da malam ya gabatar a wannan makta ta ƙarshe, muna fatan za ku kasance tare da mu a zama na gaba domin ci gaba da sauraron tambayoyin tare da amsoshinsu insha Allah. A madadin shi babban bakon namu a koda yaushe, wata Sheikh Abdulrahman Adam, wanda shi ne yake gabatar da shirin kamar a kullum, da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe, Yahaya Yusuf Saminaka, anan ne muke muku ban kwana tare da fatan ku kasance tare da mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.